Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani, shirin da muke gayyato muku manya-manyan malamai domin ninkaya da tattaunawa a cikin littafin Allah Subhanahu wa ta'ala, domin tsayawa akan ayoyi da suke musu tasiri, ayoyi da suke kusantar da su zuwa ga mahaliccin Subhanahu wa ta'ala, ayoyin da idan suka karanta Alƙur'ani sukan tsaya a kansu su yi tintintini domin su ƙara samun kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Waɗansu ayoyi da suka yi tasiri wajen ɗaukan wani decision a rayuwansu, waɗansu ɗaukan wasu ƙararat a rayuwansu domin a ci gaba a rayuwarsu. Waɗansu ayoyi da idan sun karanta a cikin hali na ƙalubale da sauransu, suna samun natsuwa da kwanciyar hankali da kuma samun kusanci ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Cikin wannan shirin ba tare da babban malamin wato Dr. Sunusi Abubakar Ramadan daga tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka maraba a cikin shirin Tasirin Alƙur'ani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dakta, kamar da muka yi shimfiɗa gabatarwa akan wannan shiri, shi ne da mukan ƙoƙarin jawo hankalinmu da masu kallo wajen ƙara kusantar da kanmu zuwa ga littafin Allah Subhanahu wa ta'ala da samun alaƙa, ƙulla kyakkyawan alaƙa da littafin Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda hakan zai sa mu samu kyakkyawan alaƙa da mahaliccin Subhanahu wa ta'ala, mu samu waraka akan dukkan damuwoyinmu da dai sauransu. Dakta, idan muka ɗauki Alƙur'ani mai girma, Allah ya bayyana mana cewa an saukar da shi domin a yi tadabburin shi. Dakta, ya za a yi mutum musulmi ya rayu da Alƙur'ani ba tare da ya ƙaurace mishi ba?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير الخلق أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Wannan gaba gaba ce mai matuƙar muhimmanci, yadda mutum zai rayu da Alƙur'ani ba tare da ya ƙaurace ma Alƙur'ani ba. Ko shakka babu, a matakin farko yana da kyau ɗan adam ya ringa tintintini akan wasu ni'imomi guda biyu ko uku da Allah Ta'ala ya ni'imta shi da shi. Ni'ima ta farko shine yadda Allah ya yi shi musulmi. Wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah bai yi shawara da kai ba, bai tuntuɓe ka ba, sai ya maka taufiƙi, wanda malamai suke faɗansa da suna taufiƙi. Ya yi ka musulmi. Musulmi wanda ya bada gaskiya da Allah, ya bada gaskiya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To idan mutum ya tuna wannan, to zai fara tunani, to me kuma hikimar da Allah ya sa ya yi ni musulmi? Me hikimar da ya halicce ni a karan farko sannan kuma ya yi ni musulmi? Zai gane to dan in bauta masa. To wannan zai sa ya fara tunanin, to ya zai ma Allah bauta? Sannan idan zai ma Allah bauta, da me da me zai ma Allah bauta? Tunda dai ya san ba shi ya kansa ba. Idan har yana da kyakkyawan hankali, yana da kyakkyawan tunani, zai gane cewa to wannan ibadar da Allah yake nema a wajena, to ba ni zan tsara ma kaina ita ba. Lallai akwai inda zan neme ta. To daga nan zai fara bibiyan hanyoyin neman yadda zai haɗu da Allah ko kuma yadda zai bauta ma Allah domin ya haɗu da Allah lafiya. To wannan ni'ima ce mai girma. Ni'ima ta biyu shine ni'imar turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ni'iman nan idan ya tsaya ya tuna ta, zai ga lallai ni'ima ce da duk mai hankali ya kamata ya neme ta, ya gane ta, ya santa, sannan ya rayuwa tare da ita. To anan zai samu alaka da Alƙur'ani, domin shine littafin da aka saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman ma idan Allah ya kai shi da wato karanta faɗin Allah Subhanahu wata'ala, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Sannan kuma ya tuna cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an turo shi ne domin bishara da gargaɗi, ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. To kaga anan zai ƙara samun kansa a cikin wani yanayi da sai ya nemi wani abu mai muhimmanci, shine ilimi. Ni'ima ta uku ita ce ni'imar da Allah Ta'ala ya masa ta hankalin da zai iya gano waɗancan abubuwan guda uku, abubuwa guda biyu na farko da muka faɗa tare da wannan na ƙarshen, wanda za su zama ni'ima ce cikakku guda uku, wanda ɗan adam in dai ya zamana ya yi amfani da su, to anan ya fara kamo wata hanya da zai rabauta, rayuwarsa ta yi kyau, rayuwarsa ta yi albarka. To daga nan ne zai fara tunanin, to menene ya kamata ya zama abokina? A'a, abokina kawai ya zama hira ce abokiyata? A'a, titi ne ya zama abokina? Ko kuma a'a, wato neman yardar Allah ita za ta abokance ni, in zama abokinta sai mai rayuwa tare. To a nan ne, a wannan tafiyar ce idan Allah ya masa tawfiƙi, to zai kai ga Alƙur'ani. To daga lokacin da ya kai ga Alƙur'ani, to anan ya kamata ya fara tintintinin cewa to ya zan mu'amalanci Alƙur'anin nan?
In har Allah ya masa tawfiki ya gane wannan, to daga nan zai zama abokin Alƙur'ani ta hanyar karantawa, ta hanyar bibiyar ma'anarsa, ta hanyar sanin sirrurrukan da suke cikin Alƙur'ani na Larabci, na hukunce-hukunce, na gyaran rayuwa, na samun yardar Allah Subhanahu wa Ta'ala. A ƙarshe sai ya gane cewa to ai babu ma wata mafita a rayuwarsa in banda ya riƙe Alƙur'ani. To idan ɗan adam bai samu kansa a cikin wannan ba, ko shakka babu to ya samu koma baya wajen alaƙarsa da Alƙur'ani da kuma yadda zai yi rayuwa da Alƙur'ani da yadda kuma zai zama abokin Alƙur'ani.
Ya salam.
Kaga anan kenan lallai akwai aiki a tare da mu.
Ba kaɗan ba, ba kaɗan ba.
Na ce a tare da mu, ina nufin mu mutane, sannan akwai aiki a tare da waɗanda suke masu karantarwa, sai sun ganar da mutane da yawa wannan, domin idan mutum bai gane wannan ba, to ko shakka babu ba zai kai ba. Ko shakka babu ba zai kai ba.
Dakta, kai magana akan cewa mutum ya ƙulla alaƙa ko ya abokantaka da ainihin Alƙur'ani wajen karanta shi da kuma sanin Bibiyar ma'anarsa.
bibiyar ma'anarsa.
Dakta, idan mutum ya tsaya wajen karantawa, shin hakan ba zai isa ba, tunda an ce duk abin da mutum ya karanta akwai lada? Ala aqul alif lam harf, alif harf, lam lam harf, mim harf. Kowane harfi da mutum ya karanta cikin Alƙur'ani lada zai samu. Shi da mutum ya taƙaita da kawai mujarradin karatun, wannan ma bai isar masa ba?
Ba zai isar masa ba a matsayinsa na musulmi. Domin Allah Subhanahu wa Ta'ala tun a matakin farko da ya saukar da Alƙur'ani ɗin, ai ya turo, ko kuma kamun saukarwar, sai da aka tanadi wanda zai bayyanar da abin da yake cikin Alƙur'ani.
Ya salam.
Kaga wannan yake gwada cewa ba karatun bane zalla.
Haka.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da suka yi rayuwa da shi, waɗanda su ne suka yi zamani lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallama, a lokacin da ake saukar da Alƙur'ani, a lokacin da suke koyan Alƙur'ani daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama, abu biyu suka haɗa. Malamai suna cewa ma uku ne. Suka koyi karatu, suka koyi sanin abin da karatun yake ɗauke da shi, sannan suka koyi yin aiki da abin da Alƙur'ani yake da shi. Sa zaka ga rayuwarsu tana tafa ne kafa da kafa tare da Alƙur'ani, ba ta rabuwa da shi. Shi yasa zaka ga idan muka bibi tarihin Alƙur'ani, lokacin da ake saukar da shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, akwai waɗanda suke rubuta nassin Alƙur'anin. Nassin nan da suke rubutawa, tunda suna koyan karanta shi, kuma suna yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama tambayoyi dangane da ma'anarsa. Sannan su akan kansu suna tambayar junansu dangane da ma'anarsa, wanda ya fahimta sama da ni ya fahimtar da ni ma'anar. Wanda lokacin da aka zo aikin tattara Alƙur'ani, sai da aka yi aikin ciccire abin da ba Alƙur'anin ba ne wanda suke rubutawa a gefen ayoyin na ma'anar. Kaga wannan yake nuna cewa karatu zalla ba zai wadatar ba. Abu na biyu, idan muka kalli ayoyin da suke cikin Alƙur'anin waɗanda Allah yake gaya Annabi sallallahu alaihi wasallama, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi, wannan yake nuna cewa karantawar ba za ta wadatar ba, domin shi Annabi sallallahu alaihi wasallama a matsayinsa na manzo, a matsayinsa na mai bishara, mai gargaɗi, sai da aka gaya masa gafa hikimar ka karantar da su kuma ka sanar da su ma'anar. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake karantar da su kuma ya sanar da su ma'anar, kuma su koyi haka. To idan mutum ya kalli wannan, zai fahimci cewa to lallai ni ma a matsayina na musulmi, karantawa zalla ba za ta wadatar da ni ba, domin in na tsaya akan karantawar zalla zan samu amfanin karantawar, amma abin da yake cikin Alƙur'anin wanda yake ƙara tabbatar da ni akan hikimar da Allah Ta'ala ya halicce ni don ita, to sai na bibi ma'anarsa. Amma ba haka ba, mutum ba zai iya sanin ya zai bauta ma Allah Ta'ala ba. Zai karanta Alƙur'ani ne, ƙarshen ta bai ma san hikimar da ta sa yake karanta ba. Sai ya ɗauka kawai yana karanta wani abu ne wanda kawai karatu ne an rubuta ya karanta, amma bai san cewa zai samu lada a karatun ba, bai san cewa sanin ma'anar yana da tasiri matuƙa wajen gyara tsakaninsa da Ubangiji Subhanahu wata'ala ba, domin ba a saukar, ba a halicce shi shi kaɗai don ya karanta kawai ba. Akwai abubuwan hukunce-hukuncen azumi, akwai su a Alƙur'ani, sunna kuma tana ƙara bayanin Alƙur'ani. Hukunce-hukuncen sallah akwai su a cikin Alƙur'ani ko wani ɓangare wanda sunna ita take fito da shi fili. Hukunce-hukuncen da suka shafi rayuwar yau da gobe, ayoyin Alƙur'ani sun zo da wani abin a dunkule, sunna tana bayanin su filla filla. To kaga wannan zai ƙara fito da mutum cewa lallai yana buƙatar ya iya karantawa kuma ya san ma'anar.
Gaskiya ne. Dakta, wasu za ga gashi mutum yana karanta Alƙur'ani, sai ka ga yana bai san ma'anonin abin da yake karanta ba, amma Allah ya bashi karatun, zai iya tilawa ya karanta da sauti mai kyau, yana karantawa sai ya dinga tasirantuwa, wani lokaci har ga mutum na kuka. Wannan me yake ishara zuwa gare shi?
Wannan yake Nuna wasu abubuwa a fahimta ta. Abu na farko shine tun da zai fara alaƙa da Alƙur'anin yana da kyakkyawan niyya. To wannan sai ya sami hidayatu tawfiqin. Allah ya waffaka shi zuwa ga abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi, ko da bai san ma'anar ba, sai ya masa tasirin da zai ringa ji salon Alƙur'anin, tarkibin kalmomin Alƙur'anin, wani abu da ya shafi Alƙur'anin na daɗi da ɗanɗano, sai ya masa tasiri, sai ya fashe da kuka. Wanda da zaka tambaye shi me yasa shi kuka, zai ce Alƙur'anin. Me sirrin da ya saka kuka a cikin Alƙur'anin? Zai ce ni dai Alƙur'anin. To wannan kaga wani tawfiki ne Allah subhanahu wata'ala yake wa mutum akan wannan. Wani kuma zaka gan shi sanda yake karantawa, saboda ya san ma'ana ce, to wannan take sa shi ya laushi. Wani kuma ta ƙarfafa masa gwiwa, wani kuma ya ji daɗi saboda wani abu da ya karanta a cikin Alƙur'anin wanda yake ɗauke da bishara, sai ya fashe da kuka na munna. To kaga wannan yake nuna mana a matakin farko mutum ya kyautata niyya idan zai alaka da Alƙur'ani, sai Allah ta'ala ya kai shi ga wani abu wanda zai zama masa alkhairi saboda niyyarsa kyakkyawa. Ya zama na cewa yana karanta Alƙur'anin a tunaninsa, wato ba yana karantawa ba ne don kawai Alƙur'ani sunansa Alƙur'ani, a'a, yana karanta Alƙur'ani ne saboda zancen Allah ne, zai bauta ma Allah da yau. To wannan kyakkyawan niyyar sai Allah ya bashi tawfiki zuwa ga samun alkhairan da suke cikin Alƙur'ani, har ya kai ga matsayin da wannan yana masa tasiri, tasirin da ba lallai ya kai ga hakikanin tasirin ba, amma dai yana ji a ransa cewa lallai akwai wani tasiri a tare da shi dangane da wannan ayoyin. Kuma sai kaga yanayinsa yana canjawa, ka gan shi suluk ɗinsa yana canjawa, ka gan shi mu'amalarsa ta yau da gobe tana canjawa, ka gan shi rayuwarsa ba irin ta waɗanda suke sufaha, wawaye, marasa manufa, waɗanda ba su san inda suka dosa ba. Za ka gan shi a ransa yana ji cewa Allah ya masa ni'ima. Me ni'imar? Na iya karanta Alƙur'ani, amma bai san ma'anar ba. To kaga wannan wani abu ne shi ma mai zaman kansa.
Dakta, a farkon shirin ka yi bayani akan, ka yi amfani da wata jumla wanda ta ɗauki hankali na sosai, mutum yi abokantaka da Alƙur'ani. Allah ya ba mu ikon yin abokantaka da wannan littafi nasa. Dakta, idan mutum ya samu wannan martaba na abokantaka da Alƙur'ani, ya kai wannan matsayin, wani irin tagomashi zai iya samu a rayuwar shi na duniyar lahira?
A matakin farko, idan mutum ya zama abokin Alƙur'ani, ko kamun zo ga aboki, wasu su fahimta kalmar aboki a Hausa yare ce. Abin da ya sani shine ina da aboki, amma sai ya kalli to wannan abokin na menene ake nufi da cewa abokina? A wanda yake tare da ni a mafiya yawan lokaci na, ko bai zo wajena ba zan je wajensa.
Za ce bacci kawai ke raba mu da
Bacci ke raba mu. Zan iya gaya masa sirri na, zai iya gaya min sirrinsa, zan zauna tare da shi mu ci abinci, iyayena sun san shi, iyayensa sun san ni. Wannan ana kiransa da suna aboki. To sai aka ɗauko ake kwatanta Alƙur'ani, duk da bai da ƙafa, bai da baki, bai da, sai a ce ka abokance shi. Ma'ana rayuwarka, lokutanka da kake da su daga bullowa alfijir zuwa wani bullowa alfijir ɗin. Na yi amfani da wannan kalmar ce daga bullowa alfijir zuwa wani bullowa alfijir ɗin, saboda a nuna cewa akwai lokutan da suke da fifiko ma na karanta Alƙur'ani. To wannan shine ake kira da suna aboki. To idan ya zama na mutum ya samu kansa a irin wannan yanayi da zai karanta Alƙur'ani da safe, zai karanta da rana, zai karanta da maraice, zai karanta da daddare, yana tafala Allah, yana tilawa Alƙur'ani, ya samu kansa a wani waje da babu Alƙur'anin ma a tare da shi, saboda yau da gobe ya haddace, yana bibiya, yana karantawa. Wani lokacin idan ana karantar da ma'ana Alƙur'ani zai je wajen ya zauna ya ji, ya saurara. Wani lokacin idan yana tafe wani abu ya ɗauke masa hankali, kawai zai tuno fa ina da kaza da na tsara wa kaina na karanta Alƙur'ani a kullum ban yi ba, bari in yi istiglalin wannan fursa, ma'ana in amfani da wannan damar sai in cike wannan giɓin. To sai ka ga idan ya kalli rayuwarsa daga bullowa alfijir zuwa wani bullowa alfijir din, sai ya ga cewa to ai Alƙur'ani shine abokinsa, harshensa ya saba da shi, ƙwaƙwalwarsa ta saba da shi, gabansa sun saba da motsi wajen ɗauka, ajiyewa, saurare, rubutawa, karantawa, idansa ba abin da yake gani sai Alƙur'ani. Saboda haka ƙarshen ta ma in ya kalli wani rubutun sai ya ga kamar Alƙur'ani ne, ko kuma in an yi rubutun ma zai iya cewa kuskure ne wannan rubutun, saboda Alƙur'ani ba haka aka rubuta ba. Wannan kaga ai abokantaka ta tabbata. To kaga kenan hanya abokantaka Alƙur'ani shine lizimtar karanta shi da bibiyar ma'anarsa da kuma ƙoƙarin riƙe rubutun a cikin ƙwaƙwalwa.
To wannan mutum ya zama abokin Alƙur'ani.
Ya salam, ya salam. Dakta, ka ishara akan daga fitowar alfijir zuwa fitowar wani alfijir. Kace akwai lokuta da suke da fifiko na karanta Alƙur'ani.
Ƙwarai da gaske.
Wasu lokuta kenan?
Akwai lokutan da idan hadda za ka yi, neman iliminsa kake na hadda. Akwai lokutan da malamai suke ishara gare su saboda albarkarsu, sannan kuma suna da tasiri wajen samun nutsuwar ɗan adam. Kamar bayan alfijir ya fito an yi sallah asubahi, lokaci ne da ɗan adam ya tashi daga bacci, saboda haka duk wata wahala da gajiya ya riga ya ajiye ta.
Ya huta.
Ƙwaƙwalwarsa ta huta, gari yana sanyi. To a wannan lokacin lokaci ne na hadda Alƙur'ani. Ɗalibai suna amfani da wannan lokaci saboda lizimta Alƙur'ani da abokantakarsa, amma ta hanyar haddace shi.
Kafin sallah asuba ko bayan sallah asuba?
Bayan sallar asubahi. Lokaci ne da yake da albarka. Ɗalibai masu yin hadda wannan da yawa waɗanda suka yi tsangayu da waɗanda suka yi makarantu na tahfizul Qur'an sun san yadda malaman su suke ɗora su da yadda suke shiryatar da su zuwa ga wannan lokacin. To kaga ta ɓangaren masu yin hadda kenan. Akwai masu yin hadda wani lokacin da daddare, sanda gari ya shuru, saboda haka ba wata hayaniya da za ta ɗauke musu hankali, ba wani abu da zai ja tunaninsu, su kaɗai ne sun keɓanta. To a wannan lokacin sukan zauna su yi ta hadda. To amma idan muka kalli yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka yi rayuwarsu, tsakar dare sanda dare ya tsala, lokaci ne da suke yin sallah tare da karatun Alƙur'ani. Suke yin sallah tare da karatun Alƙur'ani. Saboda haka su suna haɗa biyu, suna sujjada, suna ruku'i, suna wato ganawa da Ubangiji subhanahu wata'ala, a gefe guda kuma suna bautar Allah ta hanyar karatun Alƙur'ani, wanda a wannan lokacin wasu sukan yi karatu mai tsaho a cikin sallah saboda koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam akan wannan. Aisha take ba mu labarin ko sallarsa ta dare da kuma yadda yake yin sallah, kafarsa ta kumbura, ya ce afala akunu abdan shakuran, karatun Alƙur'ani yake. Kuma muka kalli ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila, wannan qiyamul layl da Alƙur'ani ake. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna amfani da wannan lokacin, wanda har Allah ta'ala ya yabe su, tatajafa junubuhum anil madaji yad'una rabbahum khawfan wa tama'a wa mimma razaqnahum yunfiqun. To wannan lokaci ne da mutum yake ribatar lokacin ta hanyoyi guda uku. Misali, na farko, ya hana idansa bacci, saboda haka ya umarci Alƙur'ani, zai zama daga cikin waɗanda Alƙur'ani zai cece shi saboda ya hana idansa bacci a wannan lokacin. Na biyu, a wannan lokacin zai samu alaƙa da Alƙur'ani ta hanyar riƙe ma'anarsa, a riƙe mataninsa, afuwan, riƙe lafazin ayoyin, saboda ba wata hayaniya, lokaci ne na nutsuwa. Na uku, zai samu alaƙa ta raya daren wajen bautar Allah subhanahu wa ta'ala, ya koyi da sahabbai. So muka kalli wannan sai muga lokaci ne da suke da fifiko ta ɓangaren yin hadda da kuma ta ɓangaren lokacin da zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma in muka da a dunkule, kowane lokaci idan zaka yi wa Alƙur'ani abokantaka, ka ringa karanta shi, to kowane lokaci ana so ka zama lokacin ka kowanne na Alƙur'ani ne. Kaga wanda yake nuna maka kenan sai ka kasa abun mataki. Akwai lokacin koyo, akwai lokacin tsayawa zalla, ni ba koyon nake ba, sai dai koyon ya biyo riba kafa ce. Ina bauta kuma ina gyara tilawata. Kaga wannan yake nuna maka cewa lallai dan adam shi ma yana da buƙatar ya san lokutan da zai ta'ammuli da Alƙur'ani wanda za su taimake shi a rayuwarsa matuƙa.
To masha Allah.
Masha Allah.
Sheikh, kamar yadda kuka bayani a farkon shirin sunan shi Tasirin Alƙur'ani.
Tasirin Alƙur'ani.
Mun yi wannan shimfiɗan domin jawo hankalin masu kallo su shigo wannan farfajiya na Alƙur'ani domin mu yi tadabburin sa bi idhnillahi ta'ala.
Masha Allah.
Sheikh, idan muka koma a asalin gundarin shirin cikin Alƙur'ani mai girma, a cikin fafata da kuke a cikin Alƙur'ani, wata aya kake iya tunawa da idan ka zo kan wannan aya ko da yaushe an aka zo dai kan wannan aya, ko kai kake karantawa ko wani ke karantawa, wannan aya sai ta tsaye da kai, sai ka ji Eh, ta ji wani abu a cikin kai.
wani abu na daban. To idan aka ce tunawa, ni ba zan ce ba zan ɗauke shi a matsayin abu ɗaya ba. Akwai ayoyin da idan ina karanta su a Alƙur'ani, nakan tuna lokacin da na haddace su.
Ya salam, tabbas.
Akwai wani abu da ya faru a lokacin da nake haddace su, to sai sun mun wannan tasirin da ko a sallah zan karanta su sai na tuno abin da ya faru.
Ya salam, ya salam.
Akwai ayoyin da bayan na haddace, tun ban san ma'anarsu ba, yau da gobe, ko dai ta dalilin bibiyar malamai da suke fassarawa, Ko kuma ta murur akan wani abu da ya zo hukunci ne, aka yi istishhadi ayata Alƙur'ani, sai ta min tasiri matuƙa, sai in ji ashe da ina karanta ma ni ban samu ɗanɗanon Alƙur'anin ba sai sannan.
Salam, ya salam.
To shi kuma wannan yakan zo wani lokacin ta ɓangaren hukunce-hukunce, wani lokacin ma ta ɓangaren larabcin tsalla.
Yadda aka zuba bayani.
Yadda aka zubo ayoyin Alƙur'anin, kalmomin wata bayan ɗaya, wata bayan ɗaya haka.
Ya salam.
To wani lokacin shi ma akwai wannan tasirin.
Ya salam.
Wani lokacin kuma akwai tasirin da nake samu na malamina na Alƙur'ani, na karanta da kuskure ya gyara.
Subhanallah.
Wannan yake sawa a wannan gaɓar zan ja hankalin duk wanda yake koyar da Alƙur'ani, idan yana koyar da ɗalibansa, to ya zamana cewa hankalinsa ya tafi zuwa ga ɗaliban 100%, saboda za su iya karanta da kuskure bai sani ba.
Subhanallah.
So da ni malamai na wanda suka koyar da ni Alƙur'ani, a wasali wasali ba za su baka ka wuce ba sai an gyara ma. To wannan shi ma yana da tasirinsa matuƙa.
Ya salam.
To amma idan aka zo ta ɓangaren tasiri, na san babban abin da za a fi tafiya a kansa shine abin da ya shafi saƙon da Alƙur'anin yake ɗauke da shi. Wanne ayoyi ne suka fi min tasiri? Ko shakka babu akwai ayoyin da suka yi min tasiri ta ɓangaren hukunce-hukunce, wani ɓangaren ta koyar da kyakkyawar ɗabi'a, wani lokacin ta rankwashi duk zuciyarka ka ji kamar ta fashe. To kowanne yana da matakinsa. Kamar yadda na faɗa, hatta larabcin wanda muka kalla, hatta malaman tafsiri akwai waɗanda sun fi karkata ga balaga Alƙur'ani kawai, akwai waɗanda in suka tashi kawai sai ga ayatul ahkam suke ɗauka su fitar da su, ko wanda in suka tashi sai su ɗauki Alƙur'ani duk abin da ya ƙunshe shi, asbabun nuzul da sauransu. To kowanne akwai tasirinsa. Amma dai gaskiyar magana, akwai wasu ayoyi a cikin Suratul Hajj, musamman shafin ƙarshe idan mutum ya ɗauki Alƙur'ani na bugun Saudiya ɗin da muke ce ma ɗan Fahad, to wannan shafin na ƙarshe akwai wasu ayoyi da suke min tasiri matuƙa, suna dukan zuciyata, suna jan hankalina, ina yawan karanta su, hatta kai ga so da yawa idan zan ja sallah ko zan yi ne kaɗai nakan karanta su. Saboda me? Saboda abin da suke ɗauke da shi, ba na so in manta shi. Faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. Ko shakka wannan ayar tana raunana mun zuciyata, kamar zan kuka.
Ya subhanallah.
Kalli yadda Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake tarairayar bayansa, kalli yadda yake tarairayar bayansa. Sannan ka kalli aya ita kaɗai, in ka ɗauke ta za ka iya rubuta littafi, za ka iya rubuta wani research mai zaman kansa a kanta ita kaɗai, banda kuma ayoyin da suka biyo bayanta, banda ayoyin da suke samanta. Muka kalli ayar da take farkon shafin: ya ayyuhan nasu duriba mathalun fastami'u lahu innal ladhina tad'una min dunillahi lan yakhluqu dhubaban walau ijtama'u lahu wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqidhuhu minhu da'ufa at-talib wal matlub. To can inda Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, makalli yadda Ubangiji subhanahu wata'ala yake jan hankalin mu dangane da sallah. Malamai suka ce da Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu, malaman balaga suna da wani abu da suke ce ma itlaqul juz' wa iradatul kull. An faɗi ruku'i, an faɗi sujada, wannan wani ɓangare ne na sallah, tunda bayan sallah akwai qiyam. A cikin sallah bayan ruku'i, bayan sujada akwai qiyam, bayan qiyam akwai qira'a. Amma sai Ubangiji subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu. Wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce saboda wannan gaɓoɓin su ne mafiya muhimmanci a cikin sallah. Kalli ruku'i, muka kalli ruku'i za mu ga yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu tsarkake Allah subhanahu wataala a cikinsa. Wannan yana nuna muhimmancinsa da girman darajarsa. Ballantana sujjada, cewa ya amma ruku fa'azzimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu fi du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Ka kalli wannan gaɓoɓin guda biyu, sai Allah ya faɗe su: ya ku waɗanda suka ku yi ruku'i, ku yi sujjada. Wannan yake ishara ga cewa duk mai hankali zai gane tasirin sallah, muhimmancinta ga musulmi, alkhairin da take ɗauke da shi, albarkar da take ɗauke da shi. Ita take haɗa tsakanin bawa da mahalicci su gana. A wannan lokaci bawa Zai koma zuwa ga Allah shi shi kaɗai. To wannan abin yana min tasiri matuƙa, shi yasa nake yawan karantawa. Gaba ta gaba sai Allah ya ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun. La ilaha illallah. Waf'alul khaira, ku aikata alkhairi. Alkhairin nan ba a kawo shi da sunan na kirawa, ballantana kai ka ɗauke shi ka kawo shi a yadda kake so. Waf'alul khaira, wannan yana nuna tunda aka shi mu'arraf, yana nuna akwai abin da aka ilmantar da kai a addinance a cikin Alƙur'ani da Sunna wanda shine alkhairi, to ka aikata shi. Kaga a nan sada zumunci zai shiga, tausayawa na ƙasa zai shiga, tsayawa akan abin da aka umarce ka gaba ɗayansa, umarni da kyakkyawan aiki, hani da mummunan aiki, islahu zatil bayyin, duk wani abu da zai tattara a sunansa alkhairi ya shiga nan. Allah ya ce waf'alul khaira la'allakum tuflihun. La'alla nan za a ce la'alla ana amfani da ita littaraji, amma akwai malaman da suke nuna a nan la'alla nan tana tabbatar da samun rabauta din. To wannan aya ta neman tasiri matuƙa, duk da ba tafsirin ta nazo ba in ɗauko ta in mata fashi, da ni ɗalibi ne ba malamin tafsiri ba, amma dai jinta da nake wannan ya sa yawanci so da yawa ma ta kanta nake farawa. Ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira. Na tsallake ma wa'budu rabbakum, wa'budu rabbakum. Wani yana mai da kai zuwa ga asalin halittarka, asalin dan me aka samar da kai. Ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. So Ubangiji subhanahu wata'ala a cikin wannan ayar sai ya taho da wani salo da wani tsari na umarni wanda aka kawo shi wani bayan wani, wani bayan wani, kuma kowanne yana tare da wani. Da Ubangiji subhanahu wata'ala ya so sai ya kawo lafazi guda ɗaya da zai tattare komai, kamar ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu wa'budu rabbakum, ko ya ce ya ayyuhal ladina amanu ubudu rabbakum, shikenan la'allakum tuflihun.
wa'budu rabbakum,
Amma sai aka ce ya ayyuhal ladina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. Ka kalli yadda aka yi umarni aka faɗi sakamakon. To wannan yana neman tasiri matuƙa. Shi yasa wannan ayar ba na rabo da ita. Wallahi da yawa masu bi na bayan sallah za su iya zama shaida a kaina yadda nake yawan karanta wannan shafin. Wani lokacin da tun daga farkon shafin saboda in biyo ta nan. Akwai wata aya.
Shi kafin mu je wata aya, subhanallah, daga cikin abin da ya ɗauki hankali na akan wannan ayan bizzat, rahama na Allah subhanahu wataala da tausayi da san mutane su zo gare shi ya gafarta musu, ya sanya su aljanna.
tausayi
Ma yaf'al Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Sheikh, Allah zai daka tsawa ya ga dama ya bada wannan umarnin.
Umarnin.
Sai ya ayyuhal ladina amanu
Kalle da mulatafa cikin sauƙi da jan hankali da tausayawa, wacce ake nuna ba so ake azabtar da kai ba, ba so ake ka shiga cikin tashin hankali da musibar azabar ranar lahira ba. Lallaba ka ake. Ya ayyuhal ladina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alu alkhaira la'allakum tuflihun. To wannan abin gaskiyar magana yana min tasiri. Nakan ji wani abu yana yawo a jikina ban san shi ba. Zuciyata takan ji wato ko shakka babu akwai rauni a tare da mu na rashin fahimtar irin waɗannan jan hankali, tunda ba nan kaɗai ba ne. Amma dai wannan bizzat ta neman tasiri matuƙa, ta neman ta shi sa nakan karanto ayoyin da zan biyo ta kanta. Wani lokacin ma ta ita nake farawa, kawai in kai ƙarshen sura in yi ruku'i. To wannan sosai. Nakan cika da wata aya ina yawan faɗanta. Ita kuma idan ka kalle ta, wato akwai nusantarwa ga duk mai hankali ya dawo cikin taitayinsa. Ita kuma tana cikin Suratul Mu'minun. Ita ma ko kaga surar da take biyo Suratul Hajj ce mubasharatan, kuma ita ma ƙarshe ƙarshe. Ubangiji subhanahu wataala ya ce afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Kallafa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan. Abathan malamai sun fassarawa da saƙon da zai je jikin ɗan adam ko zuciyarsa kai tsaye. Shine yanzu ku a tunaninku haka kurin za a halicce ku ba manufa? Ai duk abin da babu manufa a cikinsa to ai ba natija.
Gaskiya ne.
To haka kurin Ubangiji zai halicce ku babu wata manufa? To duk mai hankali zai gane to me manufar halitta ta? To anan kuma zai sami me?
Zai samu naja na abin da yake nema. In har ya gane cewa an halicce shi dan manufa, da wata manufa, da wata hikima, da akwai abin da ake so a tabbatar, da akwai abin da ake so shi kansa ya kai gare shi, to zai shiga taitayinsa. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan, sannan sai aka cika wa annakum ilaina la turja'un. Sannan kuna tunanin ba za ku dawo gare mu ba? Shikenan wannan rayuwar da kuke ganin ku ne masu mulki, ku ne masu kuɗi, ku ne masu faɗa aji, ku ne masu ƙullawa ku warware, ku ne masu yadda kuka ga dama, ko kuma a'a, ku ne wanda kuke zauna ku yi sharri, ku yi ƙage, ku yi ɓarna a ban ƙasa, ku kashe wanda kuka so, ku yi abin da yake Allah baya so, kuna zaton za ku dawwama ba za ku dawo gare mu ba?
Ya subhanallah, ya subhanallah.
Kalli fa wannan ayar. Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
La hawla wala quwwata.
To waɗannan ayoyi, shi yasa nake cewa wani lokacin suluk za su canja ma ta ɓangaren ka zama nagartacce, kai ƙoƙarin, wani lokacin kuma duk zuciyarka za su daka ka da cikin hayyacinka ta ɓangaren ka tsorata.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
Wannan mai hankali idan ya ji wannan kamata ya fashe da kuka, ya saka kuka, yanayinsa ya canja ta yadda zai laushi.
La hawla.
Afa hasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilaina la turja'un.
La ilaha illa.
In muka tafi ƙarshen surar, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wata bulala, wacce wannan bulalar da yawa daga cikinmu, to ni dai ai gafarta mu, amma dai ko ba abinta ne. Wa man yaɗu ma Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa inna ma hisabuhu inda rabbih, sai ce innahu la yuflihul kafirun.
Sheikh, za mu ji bayani akan wani ayan amma a majalisi na gaba, saboda lokacin shirin annabawa ya fi ƙarshe.
To.
Lokacin Sheikh ba wuya. In Allah ya haɗa mu a majalisi na gaba insha Allah sai mu daura bi idnillah mu je wannan ayan da kuma sauran ayoyi insha Allah ta'ala.
Ba komai. Insha Allah, insha Allah.
Masu kallon mu a duka duka nan lokaci mun halisa, sai da Allah ya saki tara mu a majalisi na gaba. Za mu ci gaba da tattauna a cikin shirin tasirin Alkur'ani. A madadin abokan aiki na da su taya na gabatar da shirin da ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Africa TV 3 da Salam Africa Radio. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.